Aljanna ɗan first class, su kuma ashabul yamin ɗan aljanna wanda ba su kai wa'incan ba, to sai kuma ɗan wuta. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce wa ashabul yamin, wa ashabul yamin, ma abota dama kuma, ay ma abota hagu, wa ashabul shimal, ma abota hagu kuma, ma ashabul shimal. Ko ka san kaskancin da ma'abota hagu za su samu a wannan rana? Wa ma ashabul shimal, mana mamakin kaskanci da azaba da tuzarta na ma'abota hagu. Allah sai fara bayani, mana ana sha da kai ne, shin ka san halin su kuma? Shin ka san makomarsu? Ka san halinsu? Ka san makomarsu? Ka san irin kaskancin da za su karɓa, za su gamu da shi a wannan rana? Allah sai fara bayani. Fi samumin wahami, suna cikin wata iska mai zafi, wa hamim, da kuma ruwan zafi mai tsananin zafi. Za a yi musu azaba da iska mai tsananin zafi da kuma ruwan zafi mai tsananin zafi. Wa dhillin, suna kuma cikin inuwa, amma wasu irin inuwa ce? Min yahmum, wadda take ta baƙin hayaki. Inuwa ce ta baƙin hayaki. Wannan ba inuwa ba ce ba, amma ana ganta at-tahaqqu, tunda me? Tunda a ciki suke, a ciki shike, ita ce za ta lulluɓe su. Kuma wannan wato hayaki ne mai tsananin baki, wanda shine a matsayin abin da zai musu, zai shine a matsayin kamar inuwa a wajensu. Kamar yadda su ‘yan aljanna aka faɗi, aka ce wa zillin mamdud, da inuwa wadda take inuwan nan dawwamammiya ce. To su wannan wa zillin ɗinsu su min ya hamu, daga baƙin hayaƙi ne, shine zai turnike su. Kuma wannan hayaƙin labarin wala kare. Wannan labarin, ita wannan inuwar da aka ambata, da an ce daga hayaƙi ne ita ko? To aka shi kuma labari ne, kuma babu sanyi a cikinta. Tunda ka san ita an ce inuwa, ai ana ƙauna a sami sanyi. To labari ita babu sanyi a cikinta. Wala karim, kuma babu wata daraja tare da ita. Ma'ana babu kyan gani, kuma ba za a yi farin ciki da ita ba. Kuma duk wani abu da inuwa take bayarwa, ita babu. Inuwa za ta kare ka daga kaza, daga kaza. Ita wannan inuwar ba ta kare ka komai ba. Allah ce innahu, haƙiƙa su sun kasance. To kaga wannan shine cike, shine albarkar karanta alƙur'ani. Duk sanda Allah ya faɗa maka waɗanda zai musu azaba, sai ya gaya maka dalilan da yasa zai musu azaba. Ma'ana sai ka kauce musu dan kada ka faɗa ciki. Allah ce innahu, su waɗannan ma'abota hagunna, kanu sun kasance kabala zalika, kafin wannan rana ta alkiyama, ko kafin su kamu da wannan kaskanci da wannan azaba da ake bayani a baya, kafin wannan mutarafina sun kasance masu holewa ne. Holewa suke yi. Me ya holewa? Shine jin daɗi wanda yake ya saba wa shari'a. Zai hole, ba ruwansa, duk abin da yake ya saba wa dokar Allah, inda ya ci karo da jin daɗinsa, jin daɗinsa zai tsaya ana yin sallah, ba zai je yin sallah ba, ba zai je yi duk wani abu ba, ba zai yi azumi ba, ba zai yi kaza ba, duk wani abu na ibada yana ganin in zai ci gaba, zai ci karo da jin daɗinsa, to ba zai yi ba. To ne shine holewa. To kafin wannan rana da suna holewa. Wa kanu, to kaga ashe ma'ana kada mutum ya ce mai holewa wanda zai hole ya banta da biyayya ga Allah. Wa kanu, kuma sun kasance yusirruna ala al-hinsi al-azim, suna dawwama, suna zarcewa ala al-hinsi al-azim, a bisa zunubi mai girma. Mai zunubi mai girma shine al-ishraku billah, shine bauta wani Allah. Suna kan bauta wani Allah. Dama kamar da ya cewa inna shirka la zulmun azim. Da bai shirka shine zunubi wanda yake mafi girma.
Inna shirka la zulmun azim. Da kuma faɗin Allah da kuma hadisin Abdullahi bin Mas'ud yake tambayar manzon Allah, ayyu dhanbi a'zam, wala zunubi ne fi girma a wajen Allah? Sai shi an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhalin Allah ne ya halicce ka. Ma'ana wanda bai halicce ka ba ya sa maka ya zama kishiya, abinda ake wa Allah shi ma kai masa, ana bauta wa Allah shi ma kai masa. Allah ya sa ma dokokin rayuwa ya ce ka ajiye na Allah ka karɓi nasa. To wannan duk yi wa Allah, ayi wa Allah kishiya ne. Magana da ake ta yi magana akan wannan samowa ɗin nan da ake ta magana, banda miyagun a ɗabi'u da suke ciki, wanda hatta maguzawa ma na wasu ƙasashe na Afirka sun yi Allah wadai, ballantana ma abocin la ilaha illallah. Maguzawa ma da aka yi musu marasa addini a sauran ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai, Kiristoci sun yi Allah wadai. A gani to ballantana kuma abocin la ilaha illallah. To banda miyagun abin da suke ciki, dan me za ka kawo mu wani tsare-tsaren rayuwa? Ni da nake Alƙur'ani da manzon Allah sun yi mu tsare-tsaren rayuwa.
Allah saka.
Kama ajiye magana wa'ancan miyagun ɗabi'u, dan me za a zo a ce ni ina musulmi, Alƙur'ani ma'anar shi ba ma'anar addini na ba an ce kwaye addinin sa ba. To ai ni addini na bai taƙaita akan masallaci da gida ba, rayuwa ta ma ya koya mu. Ya ce ga yadda zan yi zamantakewa aure, ya ce ga yadda zan yi siye da siyarwa, ya ce ga yadda zan yi wa iyaye na biyayya, ya ce ga yadda zan yi tarbiyyar ‘ya'yana, ya ce ga yadda zan yi kaza. Amma a kama wata yarjejeniya cewa wai ‘ya'yana akan wannan za a ɗora su, kaza a nan za a ɗora su. To ka ajiye ma wancan miyagun fajirci na ina lillahi wanda maguzawa ma ba su amince ba. To ko ma haka ne, ko ma babu wannan yarjejeniyar, dan me ni da nake Allah ya halicce ni, ya ce min ga rayuwar da yake so na yi, kuma ya ce in ne wannan rayuwar shine zai bani gidan aljanna, in ko ban wannan rayuwar zai bani gidan wuta, ko ba shi ban ga wata rayuwa ne ba akan me? Akan me? Allah ku ban mu bauta wanda ya halicce mu, ku ban mu bauta wanda ya halicce mu. Cutar mu da kuke yi, ake haɗa baki da ku, ake sa kuke kama da 'yan ta'adda suke kashe mu, wannan ma ya ishe mu. Cutar da kuke yi mana, kuke ƙaƙaba mana talauci, wanda kuke haɗa baki da wasu miyagu daga cikin mu ake ban mu a cikin talauci, kuma ku mu da wannan talauci ma mana. Kun talautar da mu, kun bautar da mu, kun wahalar da mu, kuma a ce sai bayan duniya ba mu ji daɗin ta ba, kuma lahira ma ba za a bari mu same ta ba. A wallahi ba zai yiwu ba. Kuma ƙari bayan wannan, duk wata doka da za a zo a ce wai a yi maka doka, a yi maka kundi na doka, a yi maka kundi na doka na tsarin zamantakewar aurenka da sauransu da me da me da waye, to shi ma hanya ce ta raba ka da Allah. A ƙasashen Larabawa an wa wasu ƙasashe haka an raba su da Allah. Sai a ce za a yi wani kundi na doka, duk wanda ya ce zai kundi na doka, wannan ba alheri ya nufa ba. Idan al'umma akwai matsaloli a cikin al'umma, zamantakewar aurenmu akwai matsaloli, zamantakewar kasuwancinmu akwai matsaloli, zamantakewar auratayyarmu akwai matsaloli. Wannan matsalolin muna da maganin su a cikin littattafan musulunci da muna da shi, ta ce a koma waɗannan littattafan. Amma kashi a ku zo a yi wata doka, a yi wani kundi, kun san abin da kundin zai kasance? In aka yi wannan kundin, kaga ba za ka koma Qur'ani ba, ba za ka koma hadisi ba, ballantana ka koma littattafan fiqh da wannan kundin za a yi maka mai wannan kundin. To ko da kundin gabaki ɗayansa ƙala Allahu ne ƙala Rasulullahi, to amma dabarar da Turawa suke yi, ba za ka koma wa'yancan ba, sai kuma wannan kundin. Shi ma kundin za a dinga review ɗinsa, za a dinga mai canja shi, a cire kaza a sa kaza.
A cire kaza, a sa kaza. To wannan shine. To da wannan sai a wayi gari yau a cire ma wata doka ta addini, a kawo maka ta wanda bature yake so. Yau a cire maka doka ta addini, a kawo maka irin abin da masu yarjejeniyar samuwa suke so. Yau a cire maka wannan doka, haka ake so a yi. Me isa ba za a baka ka koma cikin asali ba? Domin shi wannan ba zai canzu ba. Misali kamar alƙalan mu yanzu, alƙalai waɗanda suke shari'a ko, idan an je rigimar aure da shari'a musulunci za a yi maka, in an je rigimar gado shari'a musulunci za a yi maka, in ka je rigimar kasuwanci shari'a musulunci za a yi maka, komai da shari'a musulunci za a yi maka. Me suke komawa? Suna komawa littattafan shari'a wanda aka yi su akan mazhabin Imamu Malik. To a lokacin da aka yi maka wani kundi, to ba wani zai koma gurin mutasa, ba zai koma gurin Qur'ani ko hadisi ko mun a wannan kundin za a ce a koma. Shi kuma kundin za a dinga review, canjawa. To kaga an raba ka da me? Da shari'a ta hanyar mai wayo. Bisa duk wanda ya ce za a yi wani kundi na zamantakewa na shari'a, to wallahi tallahi wannan kanin samuwa ne, wannan kanin samuwa ne. Ƙarshe za a zo a raba. Kuma haka aka yi a ƙasashen Larabawa, irin su Maroko, irin su Misira, irin su duk abin da aka musu kenan. Aka zo aka musu irin su Sudan, duk aka kawo musu irin wannan tsare-tsare. Yau a shigar da kaza, in aka yi kundin sai a ce mace ba za ta yi aure ba sai ta shekara 18, amma ta je ta yi zina ko ta yi mai wannan ba damuwa. Sai an kwana biyu sai a zo a sa maka dokar cewa da mace da namiji ai cikin da gado iri ɗaya za a dinga ba su. Kaga sai a buɗe. Sai an kwana biyu sai a zo a ciki a sa maka magana cewa idan mutum yana tare da matarsa, in suka yi rigima, to bai isa ya sake ta ba, sai dai kotu za a je, kotu ke za ta raba aure, kai ba za ka raba aure ba. An kwana biyu sai kuma a shiga maka da dokar cewa idan ka rabu da matarka, to gidan in dai akwai ɗa tsakaninku, to gidan naka ne, kai kuma sai ka bar gidan. Kwana biyu sai a ce da kai shi faɗa abin da ake nufi da aure ka same shi, da lalata ka same shi, shi ma ɗa ne, daidai ke da ɗa. Duk shi ne abin da yake cikin irin wannan dokoki an yi. Amma ba za a za maka su lokaci ɗaya ba, za a dinga yin mai review, amendment. Amma wace a'a, duk abin da yake ya lalace, jama'a yanzu suna kaza, suna kaza, sai a ce a koma kun littattafan nan na addini. Ko idan alƙalan ne suke da sakaci, a ba su horo a kai. Amma a zo da wani sabon kundi da a raba mutane littattafan fiƙihu, to shi ma wannan ƙanin yarjejeniyar samu wani. Allah ya kiyashe mu. To shine Allah ce wa kanu yusirru. Duk wannan yana ɗaya daga cikin me ma'ana shine ma'ana mutane ku tashi daga bayin Allah ku koma bayin wasu mutane. Ku tashi daga bayin Allah ku koma daga bayin Turawa. Abinda suke so ku yi, ku yi. Addinin ma ga wanda ku suke so ku yi. Wannan addini a'a, ba za ku yi wannan, sai wanda za mu yi. Wa kanu yusirruna ala al-hinsi al-azim. Sun kasance suna dawwama akan sako wanda yake mai girma. Wa kanu sun kasance yaquluna, suna cewa, kaga wannan Allah yana faɗan me abin da ya kai su ne shiga wancan hatsari. Wa kanu suna cewa, yaquluna suna cewa, ai idza mitna wa kunna turaba, yanzu idan mu muka mutu muka kasance turbaya, wa izaman muka kasance kasusuwa, a inna lamab'uthun, yanzu a ce mu za a tayar da mu, awa aba'una al-awwalin, har ma iyayenmu na farko duk su ma za a tayar da su. Haka suke cewa. Kul, faɗa musu kace innal awwalina, haƙiƙa mutanen farko, wal akhirina, da mutanen ƙarshe, la majmu'una, wallahi ababan tarawa ne, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa wani lokaci na wani wuni wanda yake sananne, shine ranar tashin alkiyama. Sai mu kuma thumma innakum, sannan ku masu wannan fadar, ayyuhad daluna, ya ku batattu, almukaddibuna, masu ƙaryata ranar alkiyama, la akiluna min shajarin min zaqum, wallahi masu cin bishiyar zaƙum ne. Bishiyar zaƙum ita za ku dinga ci, kuma duk da zafinta da ƙayarta, Da bala'in da yake cikin ta, Allah ce famalikuna min albutun, masu cika cikin su ne da ita. Duk da azabar da take cikin ta sai kun cika cikin ku da ita. Fasharibuna alayhi min alhamim, kuma za ku dinga sha, fasharibuna za su dinga sha alaihi akan wannan, bayan sun ci wannan zakkunkun kuma za su kora da ruwan zafi. Shine fasharibuna alaihi min alhamim, za su dinga sha ne daga ruwan zafi alaihi akan wannan azzakum din. To wanda shi ai suna yin sha, kuma dole sai sun sha. Ta yaya? Saboda Allah zai sa musu bala'in kishirwar da idan sun gani ko me sai sun me sai sun yafa. Shine fasharibuna shurbar him, za su dinga sha sha irin na raƙumi mai jin kishirwa. Raƙumi ina bala'in jin kishirwa, kana ka masa ruwa baya duba ko ruwan mai, kawai zai haɓaka. To su ma haka za a ana kama su tausashen ruwan nan, ga tausashen ruwa ne amma a guji za su je su kama shi. Shine basharibuna, suna son wannan ruwa shurbar him, irin shan raƙumi mai tsananin kishirwa. Allah ya kiyashe mu. Allah ce hadha nuzuluhum yawmal din. Allah ce wannan shine gararsu wanda za a ba su yawmal din a ranar sakamako. Walil ahli nari.
Amin. Amin. Allah saka alheri.